Barkanmu da warhaka. Ga new free update nan kamar yadda kuke gani. Yanzu yanzun nan aka yi launching nashi. Yanzu yanzu aka yi launching ɗin shi. Idan ba ku manta ba, Justin Cash sun tafi maintenance. Har yanzu ana jiran su ba su dawo ba, amma in Allah ya yarda za su dawo. To, wannan shine bidiyo akan yadda ake rijista na wannan new free update ɗin. Free update ne, kun riga da kun san sabon free update a lokacin da ya fito ba sa banning, ba a yin banning a lokacin da ya fito. Yanzu mu je direct wajen rijista. Wannan na riga da na yi muku bayani, kana buɗewa za su baka welcome bonus 150. In ka yi downloading na app nasu za su baka 225. Idan ka ɗaura WhatsApp naka a kai 24 hours za su baka kusan 1K, 1,000. Idan kuma ka yi referral na mutum yana yin withdraw na farko, shi ma za su baka 1,500. Da zaran ya kai 3,000 za ka cire. To, yanzu mu je tafiya inda za ka yi rijista wannan free update ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Idan aka ce muku free update, abu ne wanda yana nufin ba sai kun sa kuɗi ba, ba sai ka yi investing ba, ba sai ka yi duk wani abun da wai kai da ka ɗauko kuɗi ka sa, to babu shi wannan, ka cire shi ka kai shi gefe ka ajiye. Da zaran ya zo in ya nuna ma yana kan India, to ka dawo da shi kan Najeriya. Sai ka taɓa yes, sai ka bar shi a English. In ya nuna ma Hindi, to dai kawai dai ka bar shi dai a English ɗinsa. Sai ka taɓa yes. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa login in now ɗin nan. Zai nuna ma da wani kake so ka buɗe. Da number kake so ka buɗe ko da email. Ga number ga kuma email a nan wurin kamar yadda kuke gani. To, yanzu bari mu taɓa kan home. Da mu buɗe da number yanzu. Sai in sa kamar yanzu, bari in cike. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na sa number waya na. To, nan da mu sa password. Nan da mu sa password. In na ga dama na sa nan na sa 123 zuwa 8, to nan ma dole zan maimaita 123 zuwa 8. Sannan muna gama cikewa, kar mu manta da human verification. Sai mu taɓa human verification. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na taɓa human verification, na riga da na sa password ɗin kamar yadda kuke gani a nan. Sai ka taɓa create your account. Gashi nan da mu yi create na account. Da zaran ka taɓa, ya riga da ya gama. Idan ya nuna ma saving a nan, to da buƙatar ka yi saving nashi. To, yanzu da mu yi saving nashi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, da zaran ka yi saving nashi sai ka taɓa wajen, zai iya fito ma. In ba bai fito ma ba, number ka da ka yi register da shi da password ɗin sai ka maimaita su, sai ka taɓa sign in, ka yi login nashi kenan. Da zaran ka yi login da ya ƙara nuna mun saving, amma ni bana so na yi saving nashi ne. To, gashi nan mu je zuwa kamar yadda na yi muku bayani, da zaran ka shigo za su baka welcome bonus na ₦150. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine welcome bonus na ₦150. Wannan kuma idan ka yi downloading na application nasu shine za su baka ₦225. Wannan kuma idan ka yi referral ɗin mutum, idan ka yi referral na mutum, da zaran ya yi first withdraw, to za su baka ₦1,500. To wajen nan in again wajen referral ɗin da na zagaye muku, gun da aka taɓa ka ɗauki link naka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, da zaran ka shigo sai ka taɓa get your link. Gashi nan sai ka taɓa get your link. Da zaran ka taɓa, to wannan shine zai baka daman ka yi copy na link naka. Sai ka danna copy na link naka, sai ka je ka tura a 'yan uwa da kuma abokai. Idan kana da community ko kana da group, to sai ka tabbatar ka tura musu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka yi copy na link naka. Da zaran ka yi copy nashi shikenan, sai ka je ka tura a community naka. Idan kana da group group, sai ka je ka tura musu. Inda hali sai ka haɗa musu da wannan bidiyon domin su ma su gane kuma su fahimta. Kaga su ma ka taimake su da yanda za su dinga samun kuɗi 'yan canji na kashewa. To, yanzu saura wajen da za mu yi linking na account. Linking fa kowa riga da ya san yadda ake yi. Nan wajen da aka taɓa da ka je ka yi linking na WhatsApp account naka. Gashi nan sai ka taɓa home login again. To, nan da aka sa number wayanka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na sa number waya. Sai ka taɓa wajen get key ɗin nan, wajen get key. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za su ba mu code yanzu yanzun nan. Wannan free update ne, kar mu yi wasa da shi, kar mu yi wasa da shi. Ina ƙara maimaita mana, mu yi faka faka mu je mu ɗaura aiki a kai. Idan kana da SIM ya kai guda 10 zuwa 20, to ka tabbata ka je ka ɗaura su a kai. Free update ba sa banning. Gashi nan sun ce mu yi copy nashi, da mu yi copy nashi yanzu haka. Bari in copy. Kowa ya riga da ya san gun copy. Gashi nan ya fito mun a sama, link device, to zan taɓa shi. Gashi nan na taɓa shi, zan taɓa confirm. Kowa ya riga da ya san yadda ake linking, ba sai na tsaya ina wani dogon bayani ba. To amma kawai dai a yin ne ya fi. Ko a tabbatar saboda akwai sabbin shigowa a cikin wannan group ɗin. To dole ne komai na dinga bin shi daki daki. Idan yana da kyau kuma ka dinga tsayawa kana kallon bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Har in ka gani tun daga farko har ƙarshe, to za ka iya.
Wannan hanyar idan ka bi shi, ka fi ƙarfin 3,000 zuwa 5,000 kullum, ina mai tabbatar maka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai in sa TTT kawai, sai in rabu da shi, na yi saving. Idan a business WhatsApp ne, shine zai nuna ma ka sa suna, amma idan a normal WhatsApp ne, ba ruwanka da sa suna. To, da mu dawo baya. Gashi nan, da mu dawo baya. Gashi nan ya nuna mana login successful, ya riga da yayi kenan. Zai nuna mana WhatsApp namu yana kai, ko kuma bari mu je gurin da mu kalle shi. Kamar yanzu yanda muka yi, ba sai mun bar gurin ba, da mu ƙara taɓa komawa home login, mu ƙara sa wani number daban. Mu ƙara sa wani number daban. In kamar ɗazu na sa 091 ba, yanzu zan iya sa musu 703332, wanda shi ma yana kai, amma bari in yi linking nashi yanzu ba saboda bana son bidiyon yayi tsawo. Bari in yi back kawai yanzu na koma direct. Yanzu gashi nan mun dawo inda za mu je yanzu. Bari in kai mu direct gun withdraw kafin nan mu zo gurin da za mu kalli account, mu kalli account na WhatsApp ɗin da muka ɗaura suna kai kuma suna tafiya. Bari mu fara tafiya gun withdraw. Da zaran ka shigo nan, sai ka ɗan ja sama, ga wajen binding WhatsApp number, wajen da ka shiga, da ka duba WhatsApp naka yana online ko baya nan. Nan wajen gashi nan, za mu taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. Ga WhatsApp account namu guda ɗaya yanzu haka yana online. Idan guda 10 ka ɗaura ko guda 100, dukkansu a nan gurin da aka kalle su sun yi jeri, a nan da aka kalle su sun yi jeri. To, yanzu bari mu tafi kai tsaye yanda za a yi withdraw. Ga wajen kamar yadda kuke gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gun da mutum zai yi withdraw direct. Gashi nan. Nan wajen da aka taɓa wajen ne shine area wajen yin withdraw kenan. Da zaran ka shigo kamar yadda kuke gani, ga wajen add bank card, ba katin ka ba, nambobin jikin nan kati ATM naka da ka sa ba. Ga nan kamar da kuke gani, nan da aka zaɓi bankin ka, nan da aka zaɓi bankin ka. Da in Opay ne, PalmPay ne, gun da aka sa account number kuma a nan da aka sa account number ka. In Opay ne irin 991 wani abu, ka cire zero farko. Full name naka na kan account ɗinka, shi da ka sa shi a nan. Kamar yanzu ni full name nawa zan iya sa Umar, sai in cikice da sunan babana, shine akan account ɗina wanda nake using da shi. To, wannan shine yadda ake yin wannan free update ɗin. Ga adadin kuɗin da za ka iya withdraw. Wannan shine last minimum withdraw nasu. Dole sai nan balance naka ya kai 3,300 da ka cire. Za ka iya cire 3,300, sai su tura ma ₦3,000, sun yi charges na ₦300. Idan ka haɗa ya kai 4,950, za su baka 4,500. In ka haɗa ya kai 7,800, za su baka dubu bakwai, ai 7,875, za su baka 7,500. To, me mutum ya manta? Ina mai tabbatar maka idan ka ɗaura account irin sama da guda 20 ɗin nan, to idan ba a kullum za ka iya cire 7,500 zuwa 4,500 ba. Ka ga ko me ka manta? Allah ya bamu sa'a, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Sai a daure a taimaka a yi liking, sannan kuma a yi sharing. Idan kana da wani tambaya, sai ka ajiye a ƙasan comment. Ka ajiye a comment idan kana da wani tambaya. Kar a manta da yin liking da subscribe na wannan channel ɗin da kuma sharing. Na bar ku lafiya.